Malami ya ce wa al'umma, ai wannan abin yana da kyau, ya ja musu aya, ya ja musu hadisi. Sai kai barna, sai sarki ya shiru saboda yana tsoron idan ya magana za a cire shi daga sarauta. Wannan shi yake kashe ƙasa. Shi kuwa mukami ba dawwamamme ba ne. Ya kamata duk sarki ya san wannan. Da dawwama ake a sarauta, da ban yi sarki ba, ai wani yayi kafin ne. Kuma kafin yayi wani yayi. Kuma ran da Allah ya ce kowane mukami ne, ran da Allah ya ce ya kare, in baka fita da kafarka ba, za a ɗauki gawarka a fitar da ita. To, civil society da sarakuna, ina ganin dukkaninmu mun ga abin da suke faru da malamai. Yau wannan kungiya ta je tana wannan siyasa, gobe wannan kungiya tana wannan siyasa, jibi wannan yana kaza. Kuma da aka yi shari'an nan, shikenan, a ɗauki kuɗin da ya kamata a sa a harkar makaranta, kuɗin da ya kamata a sa a harkar asibiti, kuɗin da ya kamata a sa a harkar ci gaba. A ɗauka yau an ɗebi malamai 100 kaza an tafi umra, gobe an abu. Mu tsaya mu duba kuɗin nan da ake biya ana kai mutane umra, ana kai hajji, ana shari'a, ana hisba, ana wai, ana duk wannan kuɗin da ake ɗauka, ai kuɗi ne da ya kamata a sa a cikin ilimin yara ko da kiwon lafiya. Kuma ya kamata malamai su ce, a'a, za mu yi aikin nan na shari'a, amma kuɗin abin da muke so a ilmantar da yaranmu, a ba su asibiti. Saka sai mu da muke shugabancin al'umma, da sarakuna, da malamai, da civil society, mun yadda, sai mun yadda cewa babban abin da muke so 'yan siyasa su yi mana a yanzu shine a yi mana maganin yunwa da tsoro. Abin da za a yi mana kenan. Kuma dukkanin abin da za mu taimaka musu a kai, mu taimaka musu a kai na shawara da nasiha. Amma abin da yake na barna, da sarakuna da malamai da lauyoyi da alƙalai, dan alƙalai suna civil society, gwamnati take naɗa su, amma civil society ne, saboda idan gwamnati ta shiga haƙƙin ɗan ƙasa, alƙali ne zai ƙwata masa haƙƙinsa.
Duk yaran nan da ake cewa an sace, kuma ana cewa sarki bai magana ba, mun riga mun yi bayani. Tun da aka fara maganar yaran nan na Onitsha, muke magana da Obi of Onitsha, kuma muna sanar da abubuwan da ake ciki kuma da binciken da ake yi. Amma kafin a zo kan waɗanda aka ce sun sace mana yara, duk ana ta zage-zage, Inyamurai sun sace mana yara, sun kai, mun ji sun yi laifi. Amma shin wannan Inyamurin da ya saci yaran nan, cikin gidanka ya shigo ya sace shi? Cikin gidanka ya shiga ya saci ɗanka? Ko kai ne ka bar ɗanka ɗan shekara 3 ya fita yana yawo a kan titi yana garba, kama san inda yake ba, sai da ya ɓata? Mu gaya wa kanmu gaskiya. Ni na faɗa da aka kawo, sanda aka fara kama yaran nan wasu, na san sanda aka kama wasu, aka kawo ƙara gaban sarki. Kuma ga hakimai a lokacin, cewa ne da sarki, da ni nake da gwamnati, da duk mahaifansu sai na ɗaure su. Kuma har na ce a nemi kwamishinan 'yan sanda, shin ba mu da doka ne da ake cewa criminal negligence? Babu wannan dokar? Mutum ya zo gaban sarki ya ce an sace masa ɗa ɗan shekara 4 yana wasa a ƙofar gida, Kamata a ɗaure shi, criminal negligence. Ka bar yaro ɗan shekara 2, 3 a gida da rijiyar da ba a rufe ba, ka tafi masallaci. Ni a fassara ta, kai ka kashe ɗanka. Amma sai ka zo kana kuka a bi ka ana Allah ji kansa, ana tausayinka. Da ka san kana son yaron ka bar shi a bakin rijiya. Saboda haka gabaki ɗaya ƙwaƙwalwar bahaushen mutum sai mun canza tunaninmu. Mun saba mu zauna kullum mu ce a Inyamurai ne, a Yarbawa ne, a laifi a wajenmu yake, mu ne masu laifi. To idan haka ne, ku je Onitsha yau, ku je ku ce za ku sato 'ya'yansu ku gani in za ku ga yaran da za ku sata. Ko ba haka ba? An sace muku yara, in za ku je ku gani, in za ku ga su sun bar yaransu 'yan shekara 3, 4 suna yawo a kan titi suna bara. An ce ka ciyar da iyalinka. An samu wahalar tattalin arzikin ƙasa, ba ka da halin ciyar da iyalinka. Maimakon kai ka fita ka je in ƙodago ne kai, idan ma roƙon ne kai ka je ka roƙa ka ciyar, sai ka zauna a cikin gida ka tura ɗanka wai ya je ya roƙo kuɗi ya kawo maka. Ɗanka ne zai ciyar da kai. Wannan idan ba mu fara yadda da laifinmu ba mu a kan al'umma, wallahi haka za mu zauna kullum, sai dai mu zauna muna kuka da ƙasa, muna ɗorawa waɗansu mutane laifi. Ban face ba su da laifi ba. Don yanzu gobe sai a ce na ce ai laifin mutane ne da aka sace 'ya'yansu. Tunda ni na saba komai na faɗa sai an ɗauki wata magana an juya ta. Ban ce ba su da laifi ba, amma shi kansa Bahaushe yana cewa idan ƙuda yana da kwaɗayi, to ita ma alawa fa tana da zaƙi.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah, Sayyidina wa nabiyyina Muhammadin ibn Abdullah, wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A kullum muna cikin godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala a cikin ni'imominsa waɗanda ba sa ƙarewa. Cikin ni'imomin da Allah ya min, Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙaddara an naɗa ni Sarkin Kano ranar 8 ga watan Jun shekara ta 2014. Ya raya ni a cikin rayuwa da lafiya shekara kusan 6 akan wannan gado da wannan gado namu mai albarka. A yau Ubangiji subhanahu wa ta'ala wanda ya ba da sarauta ya ƙaddara ya karɓa. Ko da yaushe muna faɗa cewa sarauta ajali ne da ita. Kwanakin da Allah ya rubuta a kan gado ƙayyadaddu ne. Idan ranakun nan sun zo, ko ana so ko ba a so, sai an tafi. Saboda haka mu mun karɓi dukkanin abin da Allah ya yi. Mun yadda, mun gode, mun yi farin ciki, kuma mun san shi ne alkhairi a gare mu. Muna godewa al'ummar Kano a dukkanin shekarun nan, ƙauna da suka nuna mana, da soyayya, da biyayya, da addu'o'i. Muna godewa dukkanin waɗanda suka taimaka mana a cikin harkar mulki, 'yan majalisarmu da hakimai da suka ba mu goyon baya. Muna godewa 'yan uwa na zumunci Waɗanda suka tsaya suka kare martabarmu da martabar gidan nan. Muna kira ga al'umma a zauna lafiya. Wanda Allah ya ba wa sarauta, mun umarci iyalanmu da 'ya'yanmu da waɗanda muke da iko a kansu, duk wanda Allah ya bawa al'umma suka yi mubaya'a, su je su yi masa mubaya'a, su bi shi, su kare martabarsa, su kare mutuncinsa, saboda martabarsa da mutuncinsa ita ce martabar wannan gida. Muna gode wa 'yan uwa, muna haƙurantar da su, muna tabbatar musu cewa Allah baya kuskure. Duk abin da Allah ya yi shi ne daidai. Kuma yau kada ta dame su, abu idan ya fara ƙarshensa ake dubawa. Allah ya sa mu yi ƙarshe mai kyau. Allah ya sa mu gama lafiya. Mun gode wa Allah da ya ba mu dama muka yi shekarun da muka yi, da ya ba mu dama muka yi gine-gine da muka yi a gidan nan, da ya ba mu dama muka dawo da sarauta sunnar Sarki Halifa. Kuma abin alfahari ne a wajenmu yadda Halifa ya yi sarauta da yadda ya barta. Allah ya ɗora mu akan wannan sunnar. Allah ya sa yadda ya gama a kusanci da Allah, kuma mu gama a cikin wannan kusanci. Muna gode wa 'yan uwa musulmi addu'o'i da aka yi na alkhairi shekara da shekaru. Muna